أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا rana ta 12 ga watan 9, 2024, daidai da nawa yau ga watan 8 ko? Na?
Tara ne.
Tara ne? To, 9 ga watan 3, 1446. To, a farkon babu mun shiga cikin babin ko? Babu min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. Min khasa'isihi shine faslun wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallama wa karamatihi. Tunda wancan sati mun kammala babun wa min mu'jizatihi al-bahira a cikin littafin Ashafa, wa min mu'jizatihi al-bahira ma ja'alahu Allahu lahu min al-ma'arif wal ulum wa khassahu bihi min al-ittila. Sai kuma mun kammala wannan babu. Wancan satin mun fara fasali na wa min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam wa karamatihi. To shi ma dai mun fara yin sa wancan sati a wannan babi na wa min khasa'isihi wa karamatihi, karamominsa, na cewa daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fifita shi da hira da zance da mala'iku. Haka sahabbansa ma Allah ya fifita su da zance da mala'iku ko kuma a ganinsu. Shi ne ya ce haddasana Sufyan bin al-As al-Faqih bisama'i alaihi haddasana Abu Lais as-Samarqandi قال حدثنا أبو الغفار الفارسي حدثنا أبو الأحمد الجلودي حدثنا ابن سفيان أخبرنا مسلم حدثنا عبيد الله ابن معاذ حدثنا أبي حدثنا شعبة عن سليمان الشيباني سمع زر ابن حبيش. يا زر ابن حبيش أنا عبد الله قال عبد الله بن مسعود كن galibi in ka ce Abdullahi ibn Mas'udin, Abdullahi aka hiru ibn Mas'udin ake ne. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ce wannan ayar laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Qala, sai ya ce ra'a Jibrila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibril, ya ga mala'ika Jibril. Walahu fi suratihi, a surarsa ya gan shi ƙiri-ƙiri. Lahu 600 janah, yana da fuka-fuki 600. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibrilu a surar da Allah ya halicce shi da fuka-fuki 600.
Kaga yanzu fuka-fuki 600, kai a tunaninka sai ga ina za a sa fuka-fuki 600. Kai a ce ma tsuntsu yana da fuka-fuki uku, sai ka ce to ya zai kasance? Ko fuka-fuki huɗu, ya zai kasance? To amma wannan an ce fuka-fuki ne da shi 600, haka annabi ya gan shi. Ya gan shi a yanayin halittarsa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu. Kai tun kan ya zama manzo, bayan ya zama annabi, ya gan shi a yanayin halittarsa. Ce mala'ikan da ya zo mar a kogon Hira shi ne ya bayyana a tsakanin sama da ƙasa a kan kujera a lokacin da annabi sallama ya baro kogon Hira zai je gida, suka yi arba da yana ɗaga kansa kawai ya ga abu kingirin a sama a kan kujera. Wal khabaru fi muhadasatihi ma Jibril, ya ce labarai hadisan da suka zo na hirar da suka yi annabi sallama, hirar da suka yi da mala'ika Jibril wa Israfila, da mala'ika Israfila, wa ghairihima min al mala'ika, da wasunsu daga cikin mala'iku da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganawa da mala'ika, suna zance, suna zance, sai wani mutum ya zo zai kawo ƙaran maƙocinsa. Yana zuwa sai tare da annabi sallallahu alaihi suna ganawa da mutane, suna ganawa da mutane, sai ya koma gefe ya tsaya. Wani ba hina ladabi ba? Sai ya koma gefe ya tsaya. To yanzu a nan lokacin da muke karatu nan, mun sha muna cikin karatu, wani ya zo guri na, gani yake ba zai tsaya mai gama karatu ma, gadan gadan zai zo ya ce ni zan tahi daga abin da nake na je na biya mar bukatunsa, sannan ya tafi. To amma sai ya koma gefe ya tsaya, sai da suka gama ganawa da mutumin, shi kuma sai ya zo. Ka gama abin da ba ma yi kenan, siyasa ce ta ɓata mu. Wani mutum a nan masallacin ya taɓa zuwa nan masallacin, bayan mun yi sallah sai ya kama hannuna muka koma gefe, muka baro cikin mutane, zai gaya mun wata magana. Babban mutum ne. Ya fara gaya mun kenan, sai ga wani ya zo ya tsaya abu, ya ce kai mai kaka? Ya ce a wurin ka. Ya ce amma ka ga mun fito daga cikin jama'a mun koma gefe, kuma za ka taho ka zo ka ji abin da muke cewa. To kaga kamar yanayin siyasa, mutum buƙata ce ta kawo ka, ka zo gurin ciyaman ko gurin wani wanda za ka taimaka ma, amma kun keɓe kuna magana, ba za a bar ku ba, sai wani ya zo ya tsaya ya ji abin da kake faɗa, kuma in ya ji sai ya je iyaya ta ya ce ai an ce za a yi maka ba, ba a yi maka za ɗin ba, ya tsinka ka ga kowa ya sani. To sai ya koma gefe ya tsaya, sai da Annabi sallallahu alaihi ya gama, sai ya ce ya Rasulullah, ai gurin ka na zo ni, ai na jima ma a nan saboda na ga kuna ganawa da wani, shi yasa ban ƙaraso ba. Sai ya ce ka ga mutumin da muke gana da shi? Ce na gan shi. Ya ce amma koyo Allah ya taimake ka, kaga alkhairi, ai mala'ika ne, mala'ika ne yake min togaciya cewa lalle na kula da haƙƙin makotaka, na kula da haƙƙin makota, na kula da haƙƙin makota. Sai da na ji kaman anya makoci ko ba zai gado ba. To kuma hida ma wannan mutumin ƙarar makocinsa ya kawo wajen annabi. Da ya ji wannan kandagarkin sai ya fasa fatawar, sai ya koma gefe. Muhallin shahidin da ya kaga su ya ga mala'ika ko? Wa shahidahu, suka gan shi min kasratihim ko wa ma shahadahu ko min kasratihim wa idha maswari ba'dihim lailatul Isra, da abin da wa ma shahadahu, da kuma abubuwan da Annabi sallama ya gani na mala'ikun da ya gani, min kasratihim, da yawansu, Wa izami suwarihim, da kuma girman surar jikinsu. Wa izami suwari ba'dihim lailatul Isra, a daren da aka yi Isra'i da Miraji da ya ga abubuwa na ban mamaki, ya ga mala'iku a surarsu, komai ya gani, Allah ya nuna masa, ko bai firgita ba. Dama kafin a tafi, a wata riwaya ta Anas bin Malikin daga Anas ibn Abi Su'asu'a, ai sai da aka wanke zuciyarsa kafin a tafi da shi sama, sai da aka wanke ma zuciyarsa. Wa qad ra'ahum bi hadratihi jama'atu, kuma da akwai jama'a da yawa wanda suka gani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, min ashabi, daga cikin sahabbansa, fi mawatin mukhtalifa, a gurare daban-daban. Fara'a ashabuhu Jibrila alaihi salam, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ga mala'ika Jibrilu fi surati rajulin, a surar wani mutum, yas'aluhu anil islam wal iman, da yazo tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan musulunci da imani. Yana zuwa a cikin taron sahabbai sai kawai ya ƙetara da ya je kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, ya ce ba ni labarin musulunci. Sun ga mutum gashi nan fes da shi, da fararen kaya, gashinsa baki irin, kuma fes da shi, alamar ba matafi ba ne. Ya ce ba ni labarin musulunci, Annabi ya ba shi labari. Ba ni labarin imani, Annabi ya ba shi labari. Ba ni labarin ihsani, Annabi ya ba shi labari. Ya ce to ba ni labarin yau ne alƙiyama za ta tashi. Ya ce ni ma ban sani ba kamar yadda baka sani ba. Ce to ba ni labarin alamominta. To bayan ya tashi kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mala'ika ne zuwa ya sanar da ku addini. Kaga sun gan shi. Wara'a Ibn Abbas wa Usama bin Zaid, Ibn Abbas da Usama bin Zaid suka ga, wa ghairihima wa ghairihuma, da wasunsu, indahu Jibrilu fi surati Dihya, sun ga mala'ika Jibrilu a surar wani mutum ana ce masa Dihya ibn Khalifatul Kalbi. Ya zo da surarsa kawai sai suka ga, kamar yadda muka bayanin Dihiyatul Kalbi ɗin a baya. Sai da Ummu Salma ma ta ce ta ga wani mutum mai kama da Dihiyatul Kalbi, amma har ga Allah ta ɗauka shi ne, amma bata tabbatar ba shi ne ba, sai da ta jiyo abin da shi wannan mutumin ya gaya wa Annabi a lokacin da yake gaya masa ɗin. Sai ta jiyo Annabi yana karanta sai a sallah, sai ta tabbatar wannan mutumin ba mutum bane, mala'ika ne. Mana abin da ta ji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ta jiyo Annabi yana karantawa a sallah, sai ta tabbatar wannan mutumin ba mutum ne ba, mala'ika ne.
A lokacin ma wahayi aka saukar kenan na Alƙur'ani.
Yawwa, wahayi yake saukarwa. Wara Sa'adun an yaminihi wa yasarihi Jibril. Sa'adu ya ga damansa da hagun ɗinsa, ya ga mala'ika Jibrilu wa Mika'il a ranar yaƙin Badar. Fi suratu rajulaini alaihi ma siyabun bid. Surar sun yi surar sun rikida sun koma wasu mutum biyu. Shi ya ɗauka, har ga Allah ya ɗauka su a yaƙin Badar, ɗaya a damansa, ɗaya a hagun ɗinsa, a yi mala'iku ne. Wa misluhu an ghairi wahidin, da ire-iren waɗannan da an rawaito ba mutum ɗaya ba, ma mutum biyu ba. Wa sami'a ba'dahum zajjar mala'ikati khaylaha, yace wasu daga cikin sahabbai sun ji lokacin da mala'iku suke zaburar khailaha, raƙuman dawakinsu, sun ji a sama suka jiyo, tunda mala'iku sun sauko daga sama sun taya Annabi yaƙi da sahabbai, sun taimaki addinin Musulunci, Allah ya aiko su. To mala'ikun da suka taho Za su taya musulmai daga sama. Musulmai suka jiyo rugugin tahowarsu. Yawma Badrin, ranar yaƙin Badar. Kaga sahabbai, bayan Allah ya fifita su da ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fifita su da ganin mala'iku ma. Wa ba'dhum ra'a taqayirur ru'us, wasu kuma sun ga yadda kai yake tahi sama, ma'ana sai ka je ka ɗaga takobin ka zaka daki kafiri, sai kaga kansa ya faɗi. Kaga ba kai ka kashe shi ba kenan, mala'iku ne suka kashe shi. Da yawa sahabbai sun kai makami za su sari kafiri, sai su ga ya faɗi macece, kansa ya faɗi. Dama kuma yankan mala'iku a lokacin an gane, tunda Allah ya ce fauqal a'naq, saman wuya za su daka a dinga girbe musu kayi. Sai kaji zaka daki mutum ya ga ya faɗi macece, mala'ika ne ya kashe yake. Wala yarawna ad-daribu, ba za ka ga wanda ya dukan ba, sai dai ga mutum ya faɗi macece. Wara Abu Sufyan bin al-Haris, Abu Sufyan bin al-Haris shi ɗan gidan Haris ne bin Abdul Muttalib, babansa wan Annabi ne, wan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ɗan fari a wajen Abu Wajen Abdul Muttalib, shine ɗan fari, baban Abu Sufyan bin al-Haris. To sun sha nono ɗaya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun sha nono ɗaya wadda ta shayar da su, ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta shayar da shi, Abu Sufyan ibn al-Haris. Ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ta ƙiri-ƙiri. To Allah sai ya shirye shi daga baya ya musulunta. Ya ce a wannan ranar shi Abu Sufyan bin al-Haris ya ce ya ga wasu mutane bidan farare ala kailin akan dawaki, dawakin kuma bulƙin, shi su dawakin bulƙin ne, masu mana masu fari da baki a jikinsu, rabi da rabi, fari da baki ne dawakin, su ne bulƙin. Mu a Hausa shi ne ba mai fari biyar ba, mai fari da baki a sunansa. Sai an tambayi sarakai ko? Baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasai ya gansu, ga sunan farare tas kuma akan dawaki masu fari da baki. Ma ya qumu laha shay, ba kuma akan, ba akan komai suka taka ba, kawai a sararin samaniya suke yawo, ba su taka komai ba. Wa qad kanat al mala'ikatu tusafihu Imran bin Husayn, mala'iku sun kasance suna yin hannu musabaha da Imran bin Husayn. Wa ara annabi sallallahu alaihi wasallam li Hamza ta Jibrila, Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka sai nuna wa Hamza babbansa, yace kaga Jibrila, yace kaga Jibrila fil Ka'aba, a ɗakin Ka'aba. Yana ganin Jibrila ɗin, fakarra magshiyan alai, sai kai faɗi wanwar, shi Hamza ɗin ya faɗi sumamme. Annabi ya ce kaga Jibril, yana ganin sa ya kai faɗi wanwar, shi Hamza radiyallahu anhu. Wara Abdullahi bin Mas'ud al-jin lailatal jin, Abdullahi bin Mas'ud ya ga aljanu a daren da Annabi sallallahu alaihi aljanu suka zo masa suka musulunta. Wa yusarrafna ko to wannan ayar nafar min aljin ko yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzir. Yace wa sami'a kalamahum, kuma ya ji maganarsu. Wa shabbahahum bi rijali zundi, sai ya danganta su da Mutanen Zunɗi, mana baƙaƙe kenan. Wasu mutane ne na Sudan, baƙaƙe ne, dogaye. Wa zakara Ibn Sa'adin, Ibn Sa'adin ya rawaito anna Mus'ab bin Umair lamma qutila yawm Uhud. Mus'ab dan Umair lokacin da aka kashe shi ranar yaƙin Uhud, akadha rayata malakun ala surati, kawai he mala'ika ya rikida ya tafe tutar. Hi Mus'ab bin Umair dama shi kakanninsa su ne masu riƙe da tutar, duk inda za a je yaƙi su ne suke riƙe da tuta. To a ranar yaƙin Uhud ma Mus'ab bin Umair shi ne yake riƙe da tutar musulmi. Kuma a Ƙuraishawa ma wanda yake riƙe da tutar Ƙuraishawa ɗin dangin Mus'ab bin Umair ne, ɗan uwansa ne, sunansa ya kwanta mu. Su a lokacin jahiliya a gidansu Sa'ad Mus'ab bin Umair a nan ake riƙe tutar. To ranar yaƙin Uhud ma sai Annabi ya danƙa ma tuta ɗin, sai aka kashe Mus'ab bin Umair ɗin, aka kashe shi. Da aka kashe shi sai mala'ika ya riƙe tutar. In ka gani he ka ce Mus'ab bin Umair ne. Fa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu lahu taqaddam ya Mus'ab. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da hi Mus'ab yau gaba, taho. Shi Annabi ya ɗauka Mus'ab ɗin ya ce taho nan. Faƙala lahul malaku, sai shi mala'ikan ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lastu bi Mus'ab, ni fa ba Mus'ab ba ne. Fa alima annahu malaku, sai Annabi ya tabbatar da cewa wannan mala'ika ne. Yace ni ba Mus'ab ba ne, sai Annabi ya tabbatar da wannan mala'ika ne. Kaga wayannan mutane da albarka suke ko? Idan da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga mala'iku. Wa zakara Ibn Sa'd wa zakara ghayr wahid min al-musannifina, ya ce mutane da dama fiye da ɗaya, fiye da biyu, fiye da uku daga cikin marubuta littattafai sun rawaito an Umar bin Khattab radiyallahu anhu annahu qala bainama nahnu julusun ma'a Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, idh aqbala shaykhun bi yadihi asa, sai ga wani dattijo da sanda a hannunsa. Fa sallama ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai wa Annabi sallama. Faradda alaihi, sai Annabi ya mayar da sallama. Wa qala nighmatul jin man anta, ya ce kai aljani waye kai? Kala ana Hamatu ibn al-Bahimi ibn Laqisa ibn Iblis. Ya ɗauko nasaba sai ce ni shine wane ɗan gidan wane ɗan gidan wane, ya jingina nasabarsa zuwa ga Iblis, shedan kenan. Fa zakara annahu laqiya Nuhan wa man ba'dahu, sai ya ga masa cewa ai sun taɓa haɗuwa da Annabi Nuhu da wanda suka zo bayan Annabi Nuhu din, duk sun haɗu. Ya haɗu da su Annabi Ibrahim, su Annabi Hud, su Annabi Salih, duk sun yi zamani da su. Ta ji ba in hadisin ya inganta. Amma akwai wanda wani fa malami da ya ruqiya yake gaya mu, ruqiya yi sai ya ce da aljanna din kai waye kai? Ya ce shi ne wane. Ya ce shekarunka nawa? Ya ce a ahi ba zai iya tuna shekarunsa ba. Da ya tahi ya yanko ƙarya, ya ce wa hi abin da zai iya tunawa wa lokacin da Ƙabila da Habila suka yi faɗa lokacin suna samari.
Da yawan ƙarya ne a
Suna da yawa yi. Kaji wai shi abin da zai tuna lokacin da Kabila da Habila suka faɗa lokacin suna samari.
Sa'an Annabi Adamu ne.
To ka kai mai ruƙiya kaga ai ya tsorata ka.
Sa'an Annabi Adamu ne.
Eh?
Sa'an Annabi Adamu ne kenan.
Eh, kaga ya zama sa'an Annabi Adam ma kenan. Eh. Na'am. Hadisin dogo ne, amma suna cewa yana da rauni. Wa annan nabi sallallahu alaihi wa sallama ko wa annahu wa annan nabi
Allamahu suwaran min al-Qur'an.
Yawwa, allamahu, yawwa, shi ne ban gane guri. Allamahu ne ko? Wa annan nabi sallallahu alaihi wasallama allamahu suwaran min alquran. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da wasu surori daga cikin Alqur'ani. Wa dhakara alwaqidi, Imam alwaqidi, malam Waqidi kenan, shi ma malamin tarihi ne, yana daga cikin manya-manyan tarihi da kamar malaman tarihi kamar su Waqidi, su Kalbi, su Tabari, duk malaman tarihi. Wa to shi Waqidi da ya kawo ƙissar Khalid, ya ce katla Khalid, ya ce kisan da Khalid ya yi wa a ina ya kisan? Ya ce inda hadmihil Uzza, lokacin da ya je zai ruguje gunkin Uzza, gunkin Uzza zai ruguje, shi ake bautawa a bayan garin Maka yake, bayan garin Maka, a bayan garin Maka yake. Sai Annabi sallallahu alaihi ya tura, sai ce su je su ruguje. To lokacin da ya zo zai ruguje, sai ga wata bakar mace, shine qatlihi lis-sauda kenan, lokacin da ya kashe wannan matar baka allati karajat lahu, lokacin da ya je zai ruguje gunkin, sai ko wannan matar ta fito baki kirin da ita, nashiratin sha'arha, dukkanta ta baza haka, kanta baje shi, ta yi buzu-buzu haka, bata wanke ba, bata taje bare ta kwantar da shi, a'a ta baza shi kawai ya cika kan haka, sai kawai ta fito haka ba kyan gani, abin tsoro. Uryanatan kuma tsirara, matar baka ce ta fito tsirara. Fajjazalaha, sai ko ya raba ta biyu, bai wata wata ba, kawai ya raba ta biyu, bi saifihi, da takwabinsa. Sai ko ya raba ta biyu da takwabinsa. Ana cewa kar ka taɓa ta, kar ka taɓa ta, za ta yi ma baki, za ta ɗau fansa, sai ko ya hallaka ta. Wa a'lama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai je ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai da ya je zai sare gunkin Uzza ma wata bakar baiwa, wata bakar mata ce ta fito, ni ko na gama da ita. Fa qala lahu tilkal Uzza, ya ce wannan ai Uzza ce kenan, ita ce Laraba suke bauta mata, a cikin gunkin take, ita baka ce, a cikin gunkin take, da abin da ka kai ita za ta ebe. Ya halaka ta. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna shaytanan tafallata albariha liyaqta alayya salati fa amkanani Allahu minhu fa akhadhtu fa aradtu an arbitahu Ila sariyatin min sawari masjidi hatta tanzuru ilaihi kullukum. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ya bujuro mun da daddare. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ga shedan ya zo zai gifta. Bariha ya ce je da daddare, liyaqta alayya salati, domin ya yanke min, ya katse min sallata. Fa amkanani Allahu minhu, sai Allah ya bani dama a kansa. Fa akhadtuhu, sai ku na danƙe shi. Ina danƙarsa. Fa aradtu an arbitahu, sai na yunƙurin na ɗaure shi. Ila sariyatin min sawaril masjidi, na ɗaure shi a tiken turakun da ko wacilar da take jikin masallaci, take cikin masallaci, na ɗaure shi. Hatta tanzuru ilaihi kullukum, har sai gari ya waye kowa ma ya gan shi. Ya ce na ɗaure shi kowa ya gan shi. Fa zakartu da'wata akhi Sulaimana, sai na tuno da addu'ar ɗan uwana Sulaimana. Rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To daga cikin mulkin Annabi Sulaiman kaga ai daure shedanu ko? Daure shedanu. Sai ya ce sai ya ga cewa tunda ya roki Allah, Allah ya bashi, to sai ya saki Iblis din ya tafi sa. Faraddahu Allahu khaiban wa hadha babun wasu. Sai Allah ya bashi cikin kaskanci da wulakanci. Allah ya gwale shi, bai samu abin da yake so, cikin kaskanci da wulakanci. Amma inda a ce malami ne, ai jahili ne ya zo yake sallah, to shedan in ya rikirkita mara ita ya kasa gyara. Ko? Kaga kenan ko dan shedan kada ya dinga lalata ma sallah kana kasa gyarawa, sai ka dinga yin, a dinga yin karatu domin mutum ya san ƙabli ya san ba'adi. Yanzu wani a ƙauye mun je karatu yake ce mun sun yi sallah, da suka yi sallah limamin bai kabbara harama ba, bai kabbara harama ba. Sai bayan ya da sallah sai wani ya ce alga ta malam, sallan nan fa baka yi kabbar harama ba, ka manta. Sai ladan ya ce ai na yi ni. Sai ladan ya ce ai na yi. Ya ce to shi kenan, shi kenan aka taya aka baje. Wasu daga ciki irin wanda suke kansu yawa suka taya suka sake sallah. Kawai ladan ya ce ai ni na yi. Kaga yana nufin kabbar haramarsa ta zauna ta liman? Ya ce ai ni na yi, ai tunda na ai kenan. Sai liman ya yi hiru ko bai ce kuma. Kuma aka tayi aka tafi. To in ka je za ka ga kwacakiyar da ake, saboda mutane ba sa ƙoƙarin su ga cewa sun san abin da zai gyara musalla. Alal aƙalla a ce kai akhdari, ka san ƙabli, ka san ba'adi. Sai kuma ka san a wannan zamani ko malamin ne ma fa kai da gaske. Wannan wayar sai kai da gaske kai ma. Sai ka zo ka ɗauko littafi za ka yi karatu kuma waya ta ɗauke ma hankali. Kaga ahalari muke karanta a masallaci duk Asabar, amma sai ga gahi mun yi sallah wajen da masallacin ya kusan cika wajen mutum 100 nawa, amma sai ana ɗauko akhdari sai koya baki. Kuma inda za kan fa ba uzuri ba ne, Wani ma zuwa zai majalisa ya zauna. Kama aka ce ka ɗan san abin da koya yake dai, kaga ai zaka gyara ibadarka. To wannan ne ba wannan ba a gaban jama'a yake ba. To mu tsaya nan ko mu je? Ya isa? To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wannan tsadar rayuwa Allah ya iyaye mana ita. Allah ya samu dashi. Allah karfa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.